Me kuka sani dangane da matashin sojan nan da ya yi sa'insa da ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike? A wani bincike da sashen Hausa na BBC ya gudanar, ya gano cewa Laftanar Ahmad Yarima dai soja ne amma na ruwa wanda aka haifa a garin Kaduna. Ya kuma zauna a Fatakwal na jihar Rivers, duk da cewa ɗan asalin garin Funa ne da ke jihar Yobe, arewa maso gabashin Najeriya. Matashin sojan mai shekaru 33 da haihuwa ya yi karatunsa a sashen koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda wasu abokansa suka shaida rashin tsoronsa, girmama al'umma da iya hulɗa da mutane, kamar yadda wani abokinsa ya shaidawa BBC. A cewarsa, Yarima ya bar Jami'ar Ahmadu Bello ne sakamakon ya samu gurbi a kwalejin horas da sojoji ta NDA da ke Kaduna a shekarar 2012. Yarima ya fito a matsayin laftanar na sojan ruwa a shekarar 2017. A shekarar 2018 ne Yarima ya fara atisayen haɗin gwiwa na ƙasa da ƙasa domin yaƙar ta'addanci da ake kira Exercise Flintlock a birnin Agadez da ke jamhuriyar Nijar. Bayan sa'insarsa da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, ma'aikatar tsaron Najeriya ta fito ta bayyana cewa bai aikata laifi ba. Inda a ta wani gefen kuma wasu suna ganin ya wuce gona da iri. Amma ku ya kuke gani? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.